الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a kan hadisin Barra ko a na jin babi ne ma kitab ne ba na Kitabul Adahi ko na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-adahi jam'i na udhiya, wato dabbobin laiha shine adahi. Idan an ce udhiya kuma guda ɗaya, dabbar laiha, udhiya, ko rago ne ko saniya ne ko amala ne, za a ce masa udhiya. Inda na laiha ne za a sa masa nan ta'un din na ta'anisi. Malam ya ce babu waqti hako, babin da ke magana akan lokacin da ya kamata a yanka ɗin. Shari'ar Musulunci ta shar'anta mana abubuwa komai bisa tsari da kuma irin yadda ya kamata mu yi su. Bai bar mu haka kara zube kowa ya yadda ya ga dama ba, sai ya tsara mana. Watakila sau tari yana iya yiwuwa hankalinmu sai ya suranta mana ga irin yadda ya kamata mu yi, shari'a kuma sai ta kawo akasin haka. Saboda haka ne ma Hausa suke cewa shari'a saɓanin hankali, domin hankalin mutum yana da iyaka, akwai abin da ba zai iya hararowa ba. Amma ita shari'a ta Musulunci, to ita mutlaka ce wacce tana iya shiga ko'ina kuma ta kutsa ko da yaushe. Amma hankalin mutum ƙasir ne kuma taƙaitacce ne. Da haka ya kawo hadisai da yawa, amma malam ya taƙaita ƙwarai da gaske. Ina jin kusan hadisi ne ya kawo nan ko? To gaskiya muna gaba za mu taƙaita ga ɗayan ba, saboda muhimmancin wasu hadisai da za mu kawo, sakamakon irin yadda watan buƙatuwar haka yake kamawa a kowace shekara. Ana samun tambayoyi da fatawoyi, ya za a yi kuma ya za a yi. Don haka muke ganin za mu ƙara da wasu hadisai. Mala ya ce an Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala, hadisi ya zo daga Barra, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina haza, lalle farkon abin da za mu fara da shi a wannan wunin namu, nusalli, sallah za mu fara yi, summa narji, sa'annan mu koma gida, fa nanhar, sai mu yanka abubuwanmu na laiha. Faman fa'ala zalik, wanda duk ya aikata haka, wannan yana daga cikin wato jawami'ul kalim. Annabi ya dunkule mana abubuwan a wannan hadisi don a nuna maka saɓanin haka in dai a laiha ne to akwai damuwa. Faqad asaba sunnatana, wanda ya yi haka, wato ko a zamaninsa ko bayan zamaninsa, idan ranar sallar laiha ta zo, abun da ake farawa da shi shine sallah, sa'an nan yanka. Kada yanka ya riga sallah. Sa'an nan ya ce ya dace da sunna. Wanda ya yi sallah ya koma gida ya yanka, to wannan ya dace da sunnar. Wa man zabaha, wanda kuma ya yanka kafin ya zo idi, fa innama huwa lahmun, kawai abun da ya yanka nama ne, qaddamahu li ahlihi, wanda ya gabatar wa iyalansa shi. Laysa minan nusuki, baya ba za a irga shi a cikin ibada ba, shay'un da wani fi shay'i cikin wani abu. Bi ma'ana shi an-nusuk ya galibi Allah yana kawo nusuk, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo nusuk. Idan an kawo nusuk a wajen yanka, galibi ana nufin yanka ne na idi ko kuma yanka ne na aikin hajji ko hadaya.
Galibi ana ake kawo annusu. To haka nan ana kawo shi misali a malamai kaman wancan qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati ɗin nan, suna kawo su nan ma a sauran yanke-yanke da aka yi saboda Allah. Saboda haka amma almuhimmu shine a nan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wanda duk ya yanka kafin liman, to sunan namansa naman kasuwa. Daidai yake da wanda ya je ya sayo rago ko ya je mahauta ya je aka yanka masa cinya ya kawo gida ya ci. Amma batun laiha ba shi da ladan laiha. Malamai sun kawo hadisai da dama wanda suke magana akan falalar laiha. Aƙalla dai a taƙaice abin da annabi ya dunkula bayani a wani hadisi shine wanda duk ya yanka, to sai adadin gashin ragon laihan ko dabban laihan shine sai ya ninka gashin sau 100 ko sau 10, shine adadin ladansa. Domin kowane gashi annabi ya da hasana, alhasanatu ko bi ashri amsalha, a ninka shi sau 10. Wani lokacin kuma abin da annabi ya ce idan mutum ya yi abu ya danganci irin niyyarsa, to ana iya ninka mar ma sau 70 ko sau 700, ya danganci irin yanayin da ya yi laiha da kuma yadda ya yi ta. Ya yi ta wataƙila a wani yanayi da buƙatar kuɗin, amma saboda gabatar da ibadar ya ɗauko ya yi. Yana buƙatar kuɗin amma kuma sai ya ɗauko ya yi gurgudu ne da kuma kyakkyawan niyyarsa, ba wai don wani abu ba. To Allah na iya ninka masa ladansa. Saboda haka annabi ya ce wa man zabaha, wanda ya yanka kafin haka, fa inna ma huwa laham, kawai abin da yanka nama ne, qaddama hu li ahli, wanda ya gabatar wa iyalansa. Laysa min an-nusuki fi shay, ba za a irga shi komai ba cikin yanka na ibadar laiha. Wa kana Abu Burda, inji Barra, ya ce Abu Burda kuma ya kasance bin Niyar, kad zabaha, ya riga ya yanka namansa kafin ya zo masallaci, ya yanka dabbarsa kafin ya zo idi. Ga kuma abin da annabi ya faɗa. Faƙala ya ce inni jaza'a, ya Rasulullah, ina da jaza'a. Jaza'a a tumaki dabba ce wacce take wasu ga irga ta ‘yar wata 8. Idan akuya ce ‘yar wata 8. Sa'an nan kuma idan rago ne wata 7, kamar da wasu malamai suke kawo. Wasu malamai suna irga ta akan wata 10, wata kuma ‘yar shekara, amma bata shiga na biyu ba. Ita ce jaza'a. Amma magana mafi shahara suka fassara shine dabba ce ‘yar wata 8 amma mai nama. Amma kowace ana ce mata jaza'a in dai tana ƙasa da shekara, suna ce mata jaza'a alaiha. To shine ya ce in dai jaza'atu khairun min musinna. Wacce na yanka musinna ce. Musinna ita ce wacce ta haura shekara, amma ba ta kai wannan jaza'ar nama ba. Naman wannan jaza'ar ya fi na waccan dabbar da na yanka. Shin zan iya yanka ta? Kuma lallai laiha in za a yi dole sai ta cika shekara. Sai ya cika shekara ya shiga na biyu. Shi da ake son a yi laiha da shi, musamman ma idan aka ce akuya ce ko taure. Dole sai ya cika shekara ya shiga na biyu. To shi ne ce yana da jaza'a. Inda malam ya kawo ka fassara, jaza'a ita ce ‘yar wata 8 ko ‘yar wata 10 ko dai wacce ta cika shekara. To amma jamhur malamai sun tafi akan annan ana da jaza'a ‘yar wata 8. Faƙala sai ya ce izbaha, ka je ka yanka ta, amma walan tajzi'a an ahadin ba'daka, bayan ka ko da wani ya yanka irin ta alaiha ba ta yi ba, kai kawai ta isarwa. Duk wanda ya yanka wata dabba akuya jaza'a to ba ta yi ba, in dai ba ta cika shekara ba to laihansa bai yi ba, kawai ya yanka naman layi, ya yanka naman abinci kawai. To wannan kenan.
To abin da muke so za mu yi amfani da shi a baya, hadisan da muka ce za mu kawo, shi ne hadisi ya zo daga Jundu bin Sufyan, ya ce shahidtul adha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na halarci sallar laiha a zamanin manzon Allah, wato ni da annabi muna rashi ne ma'anan ma'a Rasulillah. Shahidtu ana fassara shi da na gani, ana fassara da ma'ana a halarci. Shahidtu ana fassara da ma'anar naji. To a nan an nufin zamani, wato na halarci laiha, sallar laiha ta riske ni da ni da manzon Allah muna raye. Ya ce falam ya'du an salla wa faraga min salatihi sallama fa iza huwa yara lahma adahiya faqad dhubihat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bala ya fi an salla, tun bai yi ma yi sallan ba. Ya adu ma'ana nan ba mahallinta ba ne, ya adu ana ma'anan kamar ƙetarawa ne. Yau amma ana abin da ke fassara ta zama lam ya adu an sallah, bai ma yi sallan ba kwata-kwata, bai yi sallah ba. Wa faraga min salati, bai gidan da sallarsa ba. An gane? Wato sallama, bi ma'ana yadda annabi yake daɗewa a sallah bai kai wannan makwarar ba ya idar da sallah. Fa'iza huwa yara laham abahi, kawai sai ga naman namu na laiha kawai ga su nan a zube a fede a zube, an riga an yanka su kafin ma manzon Allah ya yi sallah. Qabla an yafruga min salati, kafin ma annabi idan da sallah wasu sun yanka naman su na sallah. Faqala ya ce man kana zabaha udhiyata, wanda duk ya kasance ya yanka ragonsa na laiha ko dabbar laihansa qabla an yusalliya, kafin yi sallah, au qabla an nusalli, ya kawo ruwaya guda biyu, ko kuma kafin mu yi sallah, falyazbah makanaha ukhra, to ya yanka wata a madadinta. Wa man kana lam yazbah, wanda kuma bai yanka ba, falyazbah bismillah, ya je yanka da sunan Allah. To anan yanzu dama manzo Allah ya ce mana wa min alamati sa'a ta'addudul masajid. Daga cikin alamomi na tashin alkiyama shine yawaita masallatai. Yanzu gashi masallatan juma'a sun yawaita, masallacin idi ma sun kusa ma su kai na juma'a yanzu. Kuma wannan ba shine maslaha ba, ba shine buƙata ba. Hikimar da yasa aka yi idin, daga cikin wanda sa aka ce a taro a sallar idin, kaga ana son gaba da hikimar a ture ta gaba, wanda ana son a tattaru ne gaba ɗaya. To amma duk wanda ya ga ya ɗan shaƙi iska kaɗan, to sai ya je ya yanka sa. To yanzu an ce kafin liman, wani liman, wani liman. Yanzu misali akwai liman na fada ko? Sa'an nan akwai liman na jama'a, na ƙungiyoyi misali. Shi a zamanin annabi ba wani idi, idi ne. Duk duniya ba wani idi sai shi. Duk wanda yake ko ina yake a duniya a lokacin, kawai in zai yi idi to dole ya zo Madina. Shi ya sa ma da idin ya yi muwafaƙa da ranar sallah, da ranar juma'a wata rana, Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ba sahabbai shi zaɓi, ce to mun yau mun samu idi biyu sun yi muwafaƙa da juna, idi na laiha da kuma idi na juma'a. Saboda duk wanda yake da iko halin dawa ya dawo a yi juma'a da shi, wanda bai dawo shi ke da ɗauke masa, amma inna mujamma'u mujammi'una, amma mu ne za mu dawo yi juma'a. Annabi ya dawo, ba a taɓa muwafaƙa ranar sallar idi ta dace da juma'a na bai dawo ba. Ya ce inna mujammi'una, mu ne za mu dawo juma'a, amma wanda yake nesa ya ga dawo zai masa mushaqqa, to.
Ya zauna kawai a yake masa. Je je sallar sana azhar. To amma da yake yanzu mun samu manya-manyan malamai, wataƙila har ma suna gaba da sahabbai, to kaga wani irin fatawar da suke bayarwa sai kai ta mamaki ko ina suka samu ta sai Allah. To amma almuhimmu shine a nan ya kamata to za dai a faɗa saboda da Allah musu abin da Allah zai ba nan gaba. Dole ne ya zamanto jagoranci a samar da shi mai kyau. Duk mutum ya zamanto yana da wani shugaba da yake danganta kansa da shi. Kar mutum ya zamanto shazi ne kawai, shi ya share ne. Dole ne ya zamanto akwai jagoranci a cikin al'umma. Manzon Allah bai taɓa barin harkar jagoranci da wasa ba. Kuma ko mutum uku zai tura sai ya ce ga shugaban ku. Har ma yake cewa baya halatta ga wasu mutane uku a daji su zauna haka face sai shugabantar da ɗayansu. To wannan kuma yanzu ga al'amuran da suka zamanto, to kuma jagoranci ya zama shi mai da zamanto. To kaga idan aka ce kowanne suna da jagora, ƙaddara ma jagororin guda biyu ne. Akwai babban jagora da shi ne sarkin musulmi, wanda duk wata jama'a tana ƙarƙashinsa. Haka nan kuma a mataki na jiha ne, sarkin gari shine shugaban kowa, shine jagora. To waɗannan abubuwa sai muka tsinci kanmu a wani yanayi, musamman irin ƙungiyoyi na addini. An zo yanzu ga akwai Jama'atu Izalatul Bidi'a, suna da jagora. To ga sarki. To kai da kake da shugaba wanda yake ɓangaren Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, to shi ma wataƙila ka je ka wuce shi, ka ce shugabanka ne, amma kuma ka je ka wuce shi kayanka. To ya zaman to yanzu ni idan na ga na shahara ko na haɓaka ko na samu kuɗi da ilimi, to sai in gwada idi na. Shi kenan. Yanzu ne ne shugaban al'umma ta ne kaɗai. Wannan musulunci bai taɓa yarda da wannan. Tun farkonsa bai taɓa yarda da wannan. Yawa an samu manya-manyan sahabbai masu ilimi wanda annabi ambaci falalarsu, amma suna ji suna gani sun san da shugaban nan yana cikin kurakurai, yana cikin matsaloli da yawa, amma haka suke bi su saboda musulunci ne. Amma yanzu al'amuran ya sha bambam. Wani ma zai bugi ƙirji, malami na ce ne, babu wanda zai shugabance ni a addini, ina da ƴanci na addini. Wannan duka irin waɗannan abubuwa dole ne ka samu matsaloli nan da can. Shi yasa rikici ga hira ka rasa ma za haka ka jagoranta a cikin harkar addini. Allah sauka. Saboda haka akwai wani mutum shi ma da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya Rasulullah, gidana fa akwai buƙata, ga baƙi ga waye-waye, har na riga na yanka har na raba nama saboda buƙata, masu buƙatar nama suna nan da yawa. Annabi to shi kenan, ka kyauta, ka je ka nemi wata ka sake laiha ka baka shi babu laiha. Saka almuhimmu shine kullum kar mutum ya zauna ba tsari a addini. Duk addini yana da tsari, da masallaci da gidajenmu da sana'o'inmu da wuraren aikinmu, komai ya zama to muna tsari, ba kuma tsarin ne zai bi zukata, ba wai shari'ar ce za ta bi zukatan ba ko tsarin ba. A'a, mu ɗin tsarin mu ne da zukatanmu za su bi addinin musulunci, su bi shari'ar, to sai a zauna lafiya. Amma ma da ba haka ba, kullum mutum ya dinga ganin abin da zai dinga bata masa rai kuma cikin musulunci, kuma ya hasabu annahu yusinu sun'a, zaton sana kyautata aiki. To almuhimmu wannan ilimi da karatu da za mu yi don Allah kawai, ma qalla wa dalla ai khairu mimma kasura wa malla. Kawai kai abin don Allah, sai ga Allah ya sanya wa abun albarka, ya kuma sa al'umma ta amfana da abu. Allah ya taimake mu.
A haka nan wani ya ce wata rana an yi sallar idi, sai Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya magana yawman nahar, ranar sallar laiha. Ya ce man kana zabaha qabla salati falyu'id, wanda duk ya yanka dabbansa na laiha kafin sallah to ya sake. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, fa qala ya rasulullah, hadha yawmun yushtaha fihi al-lahm. Wannan farana ce fa ka sani wanda ake sha'awan cin nama, ake sha'awan nama. Wa zakara hanatan min jirani, sai ya ambaci buƙata, shine hanatan, buƙata na makwabtansa. Shi yana da makwabta, ya ambata. Ka anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saddaqahu, kai ka ce annabi zai gaskata shi akan maganar da ya faɗa ne. Saboda ka san mutane kuma su yi maganar su kulliya don bukatan, don fatawar da yi daidai da buƙatar. Idan zai yi fatawa, mun ya akan Allah, ka san abu kaza da kaza, ko ba haka ba ne? Eh, haka ne. Abu kaza na ai kaza ne. Shi ga daga ya gama faɗa, ya gama azumta buƙatar da yadda za a yi amsar da daidai da bukatarsa, to sai ya ce to malam ga abunka. Ka ga idan ba malam ya yi hankali ba, kaga shi mai fatawa ya loba shi, ƙarshe ya ba da fatawa bisa kuskure, saboda baki ya karkata ta nan yawo zai zuba. To manzon a faƙala ya ce wa inni jaza'a hiya ahabba ilayya min shati lahmi, ina da wata jaza'a ta fi soyuwa gare ni fiye da awaki guda biyu da suke da nama. Afa azbahuha, shi zan iya yanka ta? Faƙala Anas ya ce farakhasa lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sassauta masa, ya sassauta masa. Faƙala la adari a balagat rukhsatuhu man siwahu amla. Wannan magana Anas ya ce amma ban sani ba, wannan ruksan da manzon Allah ya masa yawancin mutumin, shin ta ishi waninsa, waninsa ma zai iya yin haka ko kuma a'a? Ƙale ce wan kafa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila kafshaini, manzon Allah sai ya karkata, shi da wan kafa, sai ya karkata zuwa ga wasu raguna guda biyu, fazabaha kuma ya yanka su. Faqaman nasa ila gunaimati, sai mutane suka tashi suka tafi wajen gunaima. Daga ganam ne, tasgiri na ganam, ganamun guda guda, gunaima kuma kamar zai ƙaramin haka. Fatawazza'uha, suka raba su, auqala famene fatajazza'uha, suka yayyanka su, suka rarraba su. To amma almuhimmu a nan shine shi wancan mutumin matsalarsa shine ya yanka ne kafin ya zo sallah. Shi katon bayani na wancan hadisan baya, ina hadisan baya, ya yanka dabbarsa kafin ya zo. Kafin ya zo masallaci ya riga ya yanka, saboda mutane suna sha'awar nama, zai yi ranar kwanaki da na nyanyana, in ji Bahaushe, da ake wato cin nama a cikinsu. To almuhimmu dai shi ne wannan musan duk wanda zai yanka to ya tabbatar da cewa kare ba kare ga limamin sai ya yanka, tun da yanzu limamai suna da yawa. Amma almuhimmu shi ne kar ka je wani idin sammako don ka gama aikin ka da wuri. Ka je idi don Allah. Idin nan babban ibada ce, ka mata shiri, kar ka je kana sukuwa. Ka je inda za ka samu kuɗubarka ko ka samu idinka cikin natsuwa, ka ambaci Allah, ka samu ladanka cikakke. Duk wanda ya yi don Allah, Allah zai ba shi ladansa. Ba wai duk wanda ya yi sammako ba. Ta iya yiwu watakila kana neman idin sassafe ƙarfe 6, watakila ba ka je ka rasa idin gaba ɗaya.
To yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah. Duk inda ka je, in dai ka yarda da aƙidar limami, kai dai ka kula. Ka yarda da aƙidarsa, shikenan ka nutsu da shi, sai ka je ka yi sallar ka a can ka dawo cikin nutsuwa. Akwai adab, adabu dhihab ila musalla. Ka yi wannan. Akwai adabul ruju, adabul auda. Duka ka yi wannan. Shikenan sai ka ga ka samu ladan ka cikakke, ka tafi cikin nutsuwa, kana zikirinka, kana kabbarorinka, ka je ka dawo kuma kana wannan. Ka cika ladubanka gurgudu. Daman ka fara tanadi, kana ƙoƙari. Sunna ce jama'a zuwa idi da sabon kaya. Inda hali, in babu hali kuma Annabi ya ce ka nemi kaya da yafi kyau, wanda ya baka sha'awa, sai ka je idi saboda ranaku ne na farin cikin al'ummar musulmi da mala'iku. Ranaku ne na baƙin cikin shaiɗan da zuri'arsa. Saboda ka shaiɗan da jama'arsa ranaku ne na baƙin ciki, ranar sallar idi ƙarami da kuma idi laiha. Wallahu musta'an. Babu sinnil udhiya. Babin da ke magana akan shekaru na dabban laiha, wata nawa ko shekara nawa ya kamata a yi. Hadisi ya zo daga Jabir radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, la tazbahu illa musinna. Kada ku yanka dabban laiha he musinna. Illa an ya'sura alaikum, sai dai idan ya tsananta a kanku. Wato al'usru a nan shine tsananin babu. Idan ya zamanto ba ku da shi, da haka nan fatazbahu jaza, sai ku yanka jaza min ad-da'ni, na ɓangaren tumaki. Abba tumaki. To jaza na tumaki kuma ita ce yar wata 8 zuwa 7 zuwa 8 zuwa wanda ya sauwaka. To musinna kuma a awaki da tumaki ita ce wacce ta hau ta cika shekara ta shiga na biyu, ita ce musinna. Wannan kuwa ta shiga shekara ta kai biyu ta shiga na uku. Wannan ta cika uku ta shiga na huɗu. Wannan kuma raƙumi wanda ta shiga huɗu ta cika huɗu ta shiga na biyar. Sai dai ya zama an samu akasi babu, to sai da sai a je a yanka jaza, jaza wanda suke ƙasa da wannan. To sai a nemi lada kuma wajen Allah. Allahu musta'an. Babu istihbabi dhahiyya ko wa zabhiha mubasharatan bila tawkili. Babin da ke magana akan mustahabbancin yin laiha. Na Malam Imamu Nawawi a nan ya kawo da abun mustahabbi. Amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa wajiba ce. Liman istada alaiha, ga wanda ke da iko wajibi ne. Amma sauran jama'a mustahabbi ne. Domin akwai hadisai da manzon Allah ya ce duk wanda yake da man kana musirun bi khair, duk wanda yake da yalwan dukiya, khair an mana kuɗi, wanda yake da kuɗin da zai yi yanka, amma falam yudahi, bai yi laiha ba, fala yaqribanna musalla. Annabi ce kare kusanci masallacin idi. Yana da shi amma ya ƙi yin laiha, manzon Allah ce to kar ma ya zo masallacin mu. To shine malam ya ce wa zabhiha mubasharatan, da kuma mutum ya yanka ta da kansa bila tawkilin, ba tare da wakilci ba. To wannan kan mustahabbi ne da ka yanka da kanka mustahabbi ne, amma laihan wajiba ce. O ana son mutum ya yanka ragonsa da kansa. Yawa mata ma ya halatta su yanka, mu ne da al'adarmu ana ganin mata ko ba dora ta yanka ba. To wa tasmiya, da kuma ambaton Allah lokacin yankan, wa takbir, da kuma kabbara. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala ya ce ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين.
Dan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi laiha da raguna guda biyu, amlahaini, ƙosassu, ƙosassu sosai, aƙaranaini, masu manya-manyan ƙaho. Zabahuma biyadihi, ya yanka su da hannun shi. Wasamma, ya ambaci Allah, shine ya ce bismillah. Wa kabbara, yayi kabbara, Allahu akbar. Wa wada'a rijlahu, ya ɗaura ƙafarsa. Muƙaddara yanzu wannan shine wayar dabba. An gane ko? Ala sifahihima, akan fatun wuyansu. Zai zo yankan sai taka. Kun gane ko? To sai mu kiyaye wannan. Sa'annan akwai wajai. Lokacin da mutum ya zo yanka, saboda ka sama wa kanka sauƙi, kuma ita ba a sama mata sauƙi, ita dabba. Ana son abi abu aƙalla ka lura da wannan abu. Na farko shine ka wasa wuƙarka. Ka wasa wuƙa. Kada mutum ya yanka da wuƙar da ba ta da kaifi. Annabi ya hana. Annabi ya yi umarni idan ɗayan mu zai yanka ya wasa wuƙarsa don ya hutar da dabba. Abu na biyu kuma, ana son a samu riƙo mai kyau ta yadda ba za ana yanka tana ta fitir-fitir ba. Yawa a riƙe, idan an zo shi mai riƙewa akwai wasu jijiyoyi a nan, ya matse su da su da maƙogwaron duka, a danne kayan sai a yanka shi kenan. Nan akwai wani yanka, akwai inda Allah ya alama da za a yanka, alaman tana nan inda ya rami aka maka wurin inda ka yanka shi ke nan, yanka duk da ka bar shi ke. Tabbatar jijiyoyin nan sun yanku ko ina abin inda ake buƙata ya yanku, shi kenan an gama wurin. Ba ma zo na ga wani ya zo yana yanka, ya dirza, ya dirza, ya dirza, ya dirza, ya sake kada da ba ta hita ne mutum ya aka dirza da turmi ta ƙara sadaka. To ga wannan ya samu matsala. Eh? Eh, to ai daga shi fitinarsa idan aka bar shi ne. Yawa ai daure shi ake yi, daurin ma kuma iyawa ne. Yawa akwai daurin za ka yi, idan ka daure shi, daure kafafuwan nan guda uku gaba ɗaya. Yawa ba a son azabtar da shi. In an gama yankan ka danne sai a bar shi da kafa ya sai dinga dan samu a wannan. Duk fa tausayi ne fa Allah ya ba mu, ya ba mu. Ka zama tausayi a komai. Ya zama to sai ka bar shi kafa ɗaya, ba ko yanzu sai ka kunce kafa ɗaya, uku na ɗaure. Ya dinga fitir fitir ɗinsa har ya yi sanyi. In ka bari kuma har ya yi sanyi sosai, ka sha wahala wajen fiɗa shi taurin kenan. Yawwa. Allah ya kiyaye. Babu jawazin zabhi bi kulli man ma ko ma anhara dama illa sinna wa zufra wa sa'ir al-izam. Malam ya ce babin halaccin yin yanka da duk abun da zai zubar da jini, ko menene shi. In dai aka yanka jini zai zuba, zai yanka inda ake buƙata, ko me shi, ya halatta ka yanka da shi, ko da gatari ne ko da diga ce, ko menene, in dai zai yi. Kawai abun da annabi ya hana ka yi shine banda haƙori, banda farce, banda kashi. Ƙasusuwa shine ba za a yanka da shi ba. Amma duk wani abun da zai baka dama ka yanka, gamba ne, langa-langa ne, gatari ne, diga ce, fartanya ce, ko menene, in dai zai maka yanka yana da kaifi, to an baka dama ka yanka da shi. Illa sinna, sai haƙori, shi ba a yanka da shi, ko da haƙorin giwa ne aka ja aka masa tsari da wuƙa ba zai yi ba. Wa zufra, ko kuma da kuma farce, to kowane iri, ko farce ne na mikiya, to shi ma a gyara shi kamar reza ko aska, to ba zai yi ba. Wal izam, da kuma kashi, duk wannan ba a yi shi.
Ba a yanka da su, amma sauran abubuwa annabi ya shigar ma da komai. Nan ko da ke nan unwani ne na babin, amma dai abin da ake so a gaya ma kenan. An Rafi bin Khadij radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya manzon Allah, inna laqul adu gad, mu gobe za mu haɗu da magabta, wato abokan gaba, za mu shiga wato fafatawa kenan. Wa laysa ma'ana mudan, mu kuma babu wuka a wajenmu. Muda a nan an nufin wuka shi ne gusu ne wancan? To shigo shi ikon Allah kenan. Wa laysa ma'ana mudan ko mu kuma babu da wuka. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce in mala'iku suka biyo za su wuce wannan tabbas, ko sun wuce, amma dai kafin mutane su wuce. To kaga akwai abin da za su faɗa, ka gane? To kai ka yi musharaka da shi. Ijil aw armi, maza ka yi gaggawa ko kuma ka jefa mashinka kawai, ka jefa mashinka. Ma an harar dama, muddin abun zai iya zubar da jini, to jefo shi kawai ka zo ka yanka ka. Mashinka na bayan ka ko kuma kan kibiya, ai shi ma akwai mai tsantsi ne ko mai dan kaifi, to ko shi ciro shi ka yanka da shi, shi ne ijin din da gaggawa sauri. Ma an wannan ma din ma an harar da muddin zai zubar da jini, ba wai nafiya ba ce, an gane kuma sura ce. Yawa. Amma wadhkur ismallah, ka ambaci Allah wajen yankan, fakul sai ka ce laysa sinna wa zufur, amma banda haƙori banda farce. Wasu ahaddisuka, amma zan maka bayani. Amma sinnu fa azmun, kaga haƙorin nan ai shi ma ƙashi ne. Wa amma zufuru fa muda Habasha, shi kuma farce wato wuƙa ne mutanen Habasha, Itofiyawa. Ƙala sai ya ce wa asabna na haba ibilin wa ganami, da muka je yaƙin nan kawai sai muka samu asalin nahu warwaso, shi ne ma'anin kalmar nahabu, ba kuma warwaso ai wawa ba, a ku samu abu haku je ku kwashe, kwasa haka, ku samu abu ga sunan ku kwasa. To mun samu mun je mun kwaso raƙuma da awaki da tumaki, su ne gana. Mun samo su. Mene? Wanadda minha ba'ira ko ya yanka wani raƙumi daga cikinsu. Faramahu rajulun bisahamin fahabasahu ko, wato shi wannan ba'ir ɗin raƙumin wani mutum ne ya jefa masa mashi, fahabasahu ya asalin alhabus kuma shine tsarewa, imana shine ya karya shi. Don haka malama ya kawo fasara, ya karya shi ya faɗi. Wata suna ce fa asqatahu, ya kada shi. A wata ruwaya suna ce fa ayahu, ya gajiyar da shi ya faɗi. Suka zo kama. Fa qala rasulullah, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li hadhihi al-ibil awabida kawabid al-wahsh. Allah cikin wayannan raƙuman akwai matsorata kamar irin matsoratan dabbobin dawa, domin su kasan dabbobin dawa matsorata ne galibi, irin su raƙon jakunan da kaji akwai zai firgita su, da sun ga ɗan da damusa haka guda ɗaya sai firgita ɗari. Fa'iza galabakum minha shay'un, idan wani abu ya rinjaye ku a kansu, fasna'u bihi haza, to ku yi masa irin yadda wannan mutumin ya yi. Sai ku yi irin yadda mutumin nan ya yi. Bi ma'ana, idan raƙuman sun tarwatse muku, sun watse ta yadda ba za ku iya kamo su ba, sun gan ku sun firgita, sun tsorata, to tun da bare ku biyo su ba, sai ku ɗauki mashi ku harba da bismillah, shikenan, sai ku kamo, ku zo ku yi buƙatar ku da su. Na ga hadisi da ya kawo nan ko? Na'am. Ya dai hasken ko ba ma san kan masa hadisi. Na'am. Malai ce, babu bayani ma kana minan nahyi an akli lahmil adahi ko? Babin da ke magana akan, sai nan ban yi alama ba. Babin na kuma kan na karanta hadisin da ba na.
An Salamata bin.
To hadisin suna da yawa ne. Na'am. Babu nahi man.
Babu bayani ma kana.
Na'am. Babu bayani ma kana min an-nahyi an akli lahmil adahi. Babu bayani da ke magana akan, wato akan abin da aka hana dangane da cin naman dabbobin laiha. Menene aka ce kar naman ya wuce, me ya kamata a yi? Domin mutane a wannan hadisin akwai buƙatar su ɗan yi wani nazari a dinga la'akari da yanayin da al'umma take ciki. Su kuma malamai da jagorori da shugabanni sai su yi amfani da wannan dama ɗin wajen wato taimakawa al'umma da zaburar da su da kuma kwaɗaitar da su akan taimakawa juna. Ba'da salasatin, bayan kwana 3, fi awwal Islami, a farkon musulunci, wa bayanin naskihi, da kuma bayanin soke wannan hukuncin, wa ibahatihi, da halaccin aje naman bayan kwana 3, ila mata sha'a, har zuwa lokacin da mutum ya ga dama. Farkon musulunci nabiya yana hana aje naman laiha, kada mutum naman laihan sai wuce kwana 3, amma da ƙarshe kuma sai ya halatta. Wa an Salamata bin al-Akwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Hadisi ya zo daga Salama, Allah ya ƙara masa da waya kamar kuma ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. In jita darisan fatadrus. La mashghul la yushaggal. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, man dhaha minkum, wanda duk yayi laiha daga cikin ku, fala yusbihanna fi baitihi ba'da salasatin shay'an, kada wani abu na dabbar laihar ya wayi gari ranar uku ga laiha. Kada wani abu da ya rage a gidansa ya zamanto ya kwana a gidansa a kwana na uku. Ya yi ƙoƙari. Bari mu aro wasu hadisai da suke mara wannan hadisin baya, cewa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shine ka ci, kai sadaka, kai kyauta. Haka ake so kuma har ila an taquma sa'a. Yau a ci, a yi sadaka, a yi kyauta. Wannan shine abin da ake so. Da alhamdulillah, Ana wannan zumuncin wa maƙwabta. To amma yanzu ya zama to family and friends kawai ake a nan wallahi ma na gani wasu wurare. Wanda kuma yana da kyau a dinga la'akari da waɗanda ba su yi ba, ko kuma a'a, ya yi ɗin, ya yi ɗin, misali ya yi rago ya kai tsayin wannan. Ai babba ne ko? To amma kuma yana da iyalai sun kai mutum 20. Kuma yana da dangi. To kaga wani yana buƙatar taimako. Ai kamar mutum ne a ce, a wani ai ma'aikacin gwamnati ne. Yana ɗaukan har 100,000. To 100,000 jama'a. Yana da iyalai mutum 20 a ƙarƙashinsa. Me za su masa? Ko rabin wata ba za su kai masa ba. Kar ka kai la'akari da wane kawai yana aikin gwamnati. Yanzu kai la'akari da menene yake ci. Me yake ci a gidan? Wace irin tarka ce take kansa? Ɗawainiyar da ke kan wannan 100,000 nawa ne? Dole irin wannan sai ga ɗawainiyar ta yi yawa ta yadda shi ba zai iya taɓuka komai ba bayan abincin. Bayan abincin ba zai iya komai ba, kuma ga ya watan 100,000 za su. To amma ga jinya, ga buƙatu, ga abubuwan shigowa, kuma wani zai ce wani ɗan uwansa zai zo, wani abokinsa zai zo, ko ga su nan dai abubuwa da ba sa cikin kuɗin za su shigo. To dole irin waɗannan abubuwan sai a dinga la'akari da su. To sai amma in ba a la'akari da kawai ana duba kawai abin da ke shigowa kawai, to gaskiyar magana ba za ka yi taimako ne wanda za ka lura da shi. To wani kuma yana in dai ya roƙe ka za ka ba shi, to har abada ba zai ci arzikin ka ba. Duk ba zai roƙe ka ba. To irin waɗannan abubuwan shi ne ya kamata a dinga lura, a dinga la'akari da haka, saboda sai ka samu dama kai ma ka taimaka a inda za ka iya yin taimako. Allah ya taimake mu. Falamma kana fil amil muqbil, lokacin da shekara mai zuwa ta zo, qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, naf'alu kama fa'alna ama awwal, za mu yi kamar yadda muka yi a shekarar farko, ko ya za a yi? Faƙala ya ce la, a'a, bana ba haka za a yi ba. Inna zaka amun kana nasu fihi bi jahdi. Wancan shekarar abin da ya sa na ce ku yi haka, saboda mutane suna cikin tsanani na babu, na yunwa, babu abinci. Mutane ba su da shi, suna neman na abinci, na abinci suke nema, da yawa ba a yi laiha ba. Shi yasa na ce to maza a ta taimaka ko ina, ko ina a aika naman nan. Fa'aradtu an yafshu fihim, ina son wannan naman laihan ya yaɗu a cikin su ne, kowa ya cewa shi ma yau ranar laiha ce. Shi yasa ake son a yi la'akari da ire-iren waɗannan mutanen, saboda ko ba komai za a ƙara zumunci, za a ƙara tausayi, za a ƙara jin ƙai, za a ƙara abubuwa da yawa tsakanin al'umma. Kuma dama alhikimatu fi hadhihi al-ataya litadkhil sururi fi qulubil fuqara wal masakin wal yatama, domin shigar da farin ciki cikin zukatan fakirai da miskinai da marayu. Wa litadumal mahabbatu baina afradil mujtami, kuma domin soyayya wal mawadda ya dawwama tsakanin ɗaiɗaikun jama'a suke rayuwa a society. Wal yarhamal aghniya'u alal fuqara'i aw alal du'afa, kuma saboda mawadata su tausayawa ma masu rauni. To wannan shine hikimar. Idan ana wannan, to sai ga an samu sauƙin mu'amala, zamantakewa ta yi sauƙi. Kana can baka nan, ana kare maka mutuncinka in wani abu ya faru a unguwa. Baka sani ba, kana can wajen neman abincinka, saboda waɗannan sun san ga irin abin da kake ƙoƙari a kansu, ga irin abin da kake ƙoƙari a kan shi, ga wannan abokinka ne, a'a maƙwabcinka ne, a'a waye ɗinka ne, gashi gashi. Sai ga Wasu yaran nan da ake kaiwa gidansu ɗin nan, ai wane ne, yaro ba zai manta ba. Ba zai taɓa manta daga gidan wane, daga gidan wane, haka addu'a kullum an zo Allah ya saka wa gidan wane, Allah ya saka gidan wane. Sai wannan sakayyar in ta yi yawa sai ga Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwa, ya kuma sanya albarka a cikin abin nema. Allah ta'ala ya taimake mu. Kamin sa'a. Na? Tamma zaman? To shi kenan. Allahu musta'an. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.